Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jitau ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Malam Usman da kansa ya tura ƙofar ya ji ta a garƙame. A zuciye Baffa Hamza, ƙanin mahaifin Mimi, ya daki ƙofar da ƙafarsa. Ƙarfi irin na manoma, tuni ƙofa ta buɗe. Abin da idanuwansu ya gane musu ne ya sa suka taƙarƙare suka rabka salati, wasu kam har sun zube a kan gwiwowinsu. Kirana gare ku ‘yan mata, ku yi hattara, kar ki bari wani ya raba ki da ƙimarki ta ‘ya mace a banza da wofi. Duk wani ɗan iska da zai kawo miki maganar banza, ki zage ki ci ubansa, ki ci mutuncinsa tun bai jefa rayuwarki cikin rijiyar nadama ba. Wallahi babu wani masoyinki na gaskiya da zai so ko da kiss ne ki masa ba tare da aure ba. Ke ko kama hannunsa idan aurenki zai yi, don Allah ba auren je ka na yi ka ba. Ba zai bar ki ki taɓa ba. Idan kika yi sake aka raba ki da ƙimarki a kan babbar waya, to wallahi kin shiga miliyan 300. Ki rubuta ki ajiye, na rantse miki da Allah sai kin yi nadamar yin hakan, domin duk wanda kika gan shi a hotel ko restaurant ya je neman tuwo, to bai samu a gida ba ne. Idan akwai a gidansu, babu abin da zai yi da na kasuwa. Haka ke ma wallahi duk wanda kika bari ya san ki a waje, idan imaninki na jan ƙasa ba zai aure ki ba. Idan kuma ya aure ki, ba zai ga ƙimarki ba duk soyayyar da yake miki. Bayan salati da ahalin gidan suka dinga rabkawa, sai kuma koke-koke ya tashi a gurin, musamman Gwaggo Binta. Kuka take yi sosai, haka mahaifin Mimi, Allah ne kaɗai ya san halin baƙin cikin da yake ciki tare da tashin hankali. Malam Habibu mahaifin Babangida ne ya yi kukan kura ya fusgo Ubale daga jikin Mimi. Ya fara dukan shi ta ko'ina tare da tattaka shi, shi yake duka amma shi yake kuka. Yana ci gaba da dukan Ubale yana cewa, ɗan iskan yaro, masifar da kake so ka ja mana kenan, da yake kai dabba ne marar imani, ƙanwar taka ƙarama irin wannan shi ne kake ƙoƙarin keta mata alfarma a kuma cikin gidan nan don ka raina wa mutane wayo, marar mutunci kawai, maras tausayi, azzalumin yaro. Yana maganganun yana haki, babu wanda ya yi yunƙurin ceton Ubale a gurin. Ubale da ya gigice da duka tuni shi ma ya fara faɗe-faɗe. Wallahi Baffa ba ni kaɗai ba ne, har da Babangida da Ibro. Kuma Allah Baffa babu abin da muka taɓa mata, ba mu mata komai ba, ka tambaye ta. Sake rabka salati ahalin gidan suka yi, wasu daga ciki mamaki da tsoro har ya kusan sumar da su. Musamman iyaye mazan, nan fa ƙananun maganganu ya fara tashi tsakaninsu. Kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Mimi kuwa da ta samu aka cece ta, ai da gudu ta runtuma ta yi gurin gwaggonta, jikinta sai ɓari yake yi kamar mazari. Ana cikin haka sai ga su Babangida da Ibro. Waɗannan matasan sun ji jiki cikin wannan dare. Sun ɗebi dantsen manoma a jikinsu, sun ɗebi hana bacci. Don an tara musu muguwar gajiyar da za ta hana su rintsawa. Iyayensu mata kuwa Allah ya isa suka yi ta ja. Wai an zalunci yaransu, tare da faɗin idan da gaske ne suna kai mata hare-haren, me yasa tuntuni ba ta faɗa ba, daman can da amincewarta. Yau ne kawai ta so ƙulla musu sharri. Mita dai iri-iri, sha'aninka da mata da son ƙananun maganganu. Wani lokacin har da ƙin gaskiya, musamman a kan yara. Sai a hankali ki ga mace ta dage da faɗin rashin gaskiya a kan ɗanta. Mai yiwuwa ma ɗan ba tausayinta yake ji ba, ko morarsa ba ta yi, amma haka za ta dage ta taya shi zaluntar jama'a. Allah ya kyauta. A gidan dai ranar idan akwai wanda ya yi bacci to sai dai cikin matan, amma iyaye mazan yadda suka ga rana haka suka ga dare. Kowa da zulumin abin a ranshi. Cikin wannan dare Mimi ta yi ta firgita da sambatu, duk riƙon da ta yi ta yi wa Ubale su take maimaitawa, duk roƙon da ta yi ta yi wa Ubale su take maimaitawa cikin barcinta. A zaune Gwaggo ta kwana tana tofe ta da addu'a, tana yi tana sharɓa hawaye, kuka dai Gwaggo ta yi cikin wannan dare. Har ta gode Allah. Maraicin da yarinyar take ciki ya matuƙar tsaya mata a rai. Yarinya ƙarama amma kullum da irin fitinar da yake tunkaro ta. Ba wani mai tausaya mata cikin mutane sai dai tallafi daga Ubangijinta. Don a lokacin Mimi tana 13 years ne. A ɓangaren mahaifin Mimi, a kan abin sallah ya kwana yana roƙar wa ‘yarsa kariya da kuma Nemar mata sauƙi cikin al'amarinta. Ya yi kuka shi ma, ba wacce yake tunawa sai mamarsa, sai Maryamarsa da salon kulawarta a kansa da ɗiyarsa. Washegari tun da asuba gurin alwala aka saki gurmi cikin gidan kamar ba masu addini ba. Tsabar sanin sirrin gulma irin na jama'ar wannan gida, da ƙyar wasunsu suka shige ɗaki suka harhaɗo sallarsu. Yadda ta sawwaƙar musu, Allah-Allah suke su fito su ɗora daga inda suka tsaya. Munafukai. Allah ya sa a jefo ku da sallarku. Wasu mata na hango a sashin da ke kusa da na su Babangida, ɗaya tana wanke-wanke, ɗayar tana wankin kayan fitsari. Gulmarsu suke zubawa idonsu rufe. Ladidi, wannan al'amari da muni yake. Wannan irin babban al'amari da yake shirin faruwa a cikin gidan nan, Allah ya kyauta ya kuma kawo mana sauƙinsa. Ni tausayi ma yarinyar ta bani, amma ba hali mutum ya nuna. Yanzun a sako shi a gaba. Wacce aka kira da Ladidi ta ce, Habiba, ni ma wannan abu da shi na kwana a raina. Yarinyar nan tana fuskantar ƙalubale, Allah ya fitar da ita. Kamar yadda kika ce ne, babu wanda ya isa ya ce wani abu akan zaluncin da ake wa yarinyar nan. Sai dai Allah ya bi mata haƙƙinta. Fata na dai Allah ya sa ɗaya daga cikin shaiɗanun yaran nan bai keta mata haddi ba. Ba a fita daga kukan targaɗe ba a samu karaya. Idan ciki ya bayyana a jikin yarinyar nan, ai mun shiga uku. Shiga uku kaɗai, Ladidi? Mu dai Allah ya kare mana yaranmu mata daga sharrin shaiɗanun yaran nan. Amin amin Habiba. Ni Mairo. Ka ji shashanci, wai shawara da uwar kishiya. To ba amin ba, munafukai, duk sai kun girbe abin da kuka shuka. Tunda ba riƙe muku baki aka yi ba. Idan ma an hana ku magana, ai ba tilasta ku ake yi ku cutar da ita ba. Ku haɗu ku dinga gallaza wa yarinya yanzu don annamimanci da munafurci, ku ce babu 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 me aikin wofi kawai malamai. Babu tsammaci. Ba su tsammaci ana jin su ba, sai ji suka yi uwar Ibro ta hau musu bala'i. Ta hau musu bala'i a ka. To munafukai, annamimai masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu. Don tsabar munafurci da kinibibi kun haɗe kai kuna ɗebe wa yara albarka akan abin da aka ƙulla musu na sharri. Wannan mummunar yarinyar mai kama da gwaggon biri, me za su ci da ita? Sai dai idan asiri aka musu, aka kanainaye su, aka fitar da su daga hayyacinsu. Amma yaushe ta gama kaiwa macen da za su ji sha'awarta? Me take da shi? Me za su samu daga gare ta idan sun neme ta? Ita ma yarinyar ai munafukar ce, da saninta kuma da santa ake komai. Yanzu ma munafurci suka ƙulla da kakarta don a illata mana yara a kan yarinyar ta gama sanin maza, ta mai da kanta tamkar kasuwa. Tsuru-tsuru tsuru-tsuru don mutuwar zuciya ta gama tsigale su, ta yi tafiyarta tana ɗan mitocinta. Kai, amma dai ku an yi matattu wallah. Sai da ta tafi kuma suka fara magana ƙasa-ƙasa, ke Ladidi, ki ji min mahaukaciyar mata. Hauka fa sosai, hauka fa sosai Habiba. Kuma duk borin kunya ce tsagwaranta. Ita ce dai munafukar ba mu ba, sha-sha-sha kawai. Mara lissafi ma kuwa. Mimu da gwaggonta ne suka gama karyawa yanzu, ta tattara kwanukan ta fitar da su, ta dawo ta zauna a gefen gwaggo. Ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kallon ta gwaggo take yi cike da nazari, tuni hawayen tausayin Mimin ya fara wanke mata fuska. Tunaninta matuƙar ta faɗi ta mutu ta bar Mima a gidan nan, rayuwarta za ta lalace. Sai dai wani kariyar Allah. Share hawayen ta yi da gefen zaninta, ta ja hanci, sannan ta ce, Khadija. Ɗago kai Mimu ta yi tana kallon Gwaggo tare da amsa kiran, na'am Gwaggo. Tun yaushe abubuwan nan suka fara faruwa da ke? Sunkuyar da kai Mimu ta sake yi. Sarai ta fahimci me Gwaggon take nufi, amma maganar ta yi mata nauyi. Ki faɗa min. Ban so yadda kika ta ɓoye wannan al'amari mai girman gaske ba. Zurfin cikinki ya yi yawa, za ki iya cutar da kanki da wannan zurfin cikin naki. Shiru Mima ta yi na wani lokaci, sannan ta fara jero wa Gwaggon abubuwan da suke ta faruwa da ita a baya. Na farmakin da matasan suka kai mata har alƙawarin da suke mata a kan ta yarda da su. Kuka sosai Gwaggo take yi, cikin kukan ta ce, kin tabbatar ba abin da ya shiga tsakaninku ‘yar nan? Gyaɗa mata kai Mima ta yi tare da faɗin, ki yi haƙuri Gwaggona, ba abin da suka min. Allah na yana kare ni.
Abubuwan sun miki yawa. Shekarunki ba za su iya ɗaukar waɗannan fitintunu ba. Ubangiji ya kawo miki ƙarshensu cikin gaggawa. Ina ji a jikina za ki zama wata a rayuwarki. Za ki ɗaukaka, sai kin samu shahara da yardar Allah. Matuƙar addu'o'in kakanni yana ci a kan jikokinsu. Wata rana sai mutanen gidan nan sun yi nadamar abin da suka miki. Ki yi addu'arki sosai, Gwaggo. Ke a gurinta tamkar uwa kike ko uba, duk addu'ar da za ki mata zai yi tasiri a kanta tamkar bakin iyayenta da suka haife ta. Suna cikin hakan yaro ya sallama ya ce su je, Malam Usman yana neman su a ɗakinsa. Duk ahalin gidan Malam Usman ya tattara su a wannan rana. Matansa ne a cikin ɗakin, sai Mimu da su Ibro sun yi tsilli-tsilli da ido, kamar a ce ƙyat su rintuma da gudu. Sauran ahalin gidan kuma suna zazzaune a ƙofar ɗakin domin sauraron dalilin da ya sa Malam ya tara su. Tsit kake ji a gurin, babu mai ko kyakkyawan motsi cikinsu balle magana, kowa ya baza na zomonsa tare da shiga taitayinsa saboda rashin fara'ar da suka gani kan fuskar Malam Usman. Kasancewarsa mutum mai sakin fuska da wasa cikin iyalansa, amma yau fuskar ta rine da ɓacin rai kamar ba shi ba. Sun ɗau lokaci suna zaman jiran Malam Usman ya fara magana, amma shiru kake ji. Sai karkaɗa ƙafa yake yi, ya ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya, hakan ya sa yaransa suka ƙara tsorata da lamarin. Sun fahimci lallai cikin shirun Malam akwai babban al'amarin da shirun nasu zai zo da shi. Har sun cire tsammani daga maganar shi suka ji ya fara magana cikin gadara da isa. Na tara ku a nan ne ba don komai ba face a kan abin da ya faru na baƙin ciki a daren jiya wanda ba ya buƙatar maimaici. Duk da cewar abubuwan da suke faruwa da yarinyar na musgunawa da ƙuntatawa da azabtar da ita da ake yi a cikin gidan nan ina sane da su tsawon wannan shekarun, amma na zuba muku ido. Na ga a cikinku wa zai ji tsoron Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Duk da cewar babu wanda ya fi ƙarfin na taka shi cikin gidan nan, na yi shiru. Na yi shiru ne domin ina da tabbacin duk wanda ya fuskanci jarabawar rayuwa irin ta yarinya, Allah yakan kai shi mafi ƙololuwar daraja a rayuwar shi. Hakan kuma nake fata wa rayuwar yarinyar. Na yi ta kau da kai ne ganin ita mace ce, wata rana gidan wani za ta je, ba za ta tabbata cikin bauta da wahala ba, kuma tunanina kun isa da matanku da ‘ya'yanku. Sai dai saɓanin hakan kun zuba ido wa matanku da ‘ya'yanku suna azabtar da marainiyar Allah. Babu wanda ya taɓa yunƙurin tsawatarwa da ɗanshi ko matarsa cikinku. Abin da ya faru daren jiya ya sa na farka daga dogon mafarkin da na daɗe ina yi. Na tabbatar zuba muku idon da na yi sakaci ne mai girman gaske, domin ni ma a matsayin mahaifi nake a gare ta tunda ni na haifi mahaifinta. Duk abin da na bari ya cutar da yarinyar nan ta sanadiyyar sakacina, Allah ba zai bar ni ba, don haka ina so kowa ya buɗe kunnensa da kyau ya ji hukuncin da zan yanke a kan yarinyar nan na ɗan wani lokaci kafin abin da na tsara a kanta ya tabbata insha Allah. Zan kafa doka cikin gidan nan, wallahi duk cikinku wanda ya yi sakaci aka samu matsala daga wajen iyalansa, ban yafe masa ba. Ban yarda ba, ban amince ba ga wata mace ta sake aikan yarinyar nan cikin dare ba. Duk kuma wanda ya sake barin matarsa ta sake saka yarinyar nan aiki cikin gidan nan, ko da ɗauke tsintsiya ce daga kan hanya, wallahi ban yafe masa ba. Ina kuma sake gargaɗin ku da ku ja kunnen yaranku maza su fita harkar yarinyar nan, su nisanci rayuwarta da dukkan wani yunƙuri na cutarwa. Idan aka samu akasin hakan, duk hukuncin da na yanke kowa ya yi koko da kansa. Ya rage naku tsakaninku da matanku. Kowa ka kalla cikin yaran Malam Usman a wannan lokacin za ka fahimci tashin hankalin da yake ciki. Wasu har sun fara haɗa zufa saboda tsorata da suka yi da furucin mahaifin nasu. Juyawa Malam Usman ya kalli ƙofar ɗakin, idonsa ya sauka a kan Baffa Hamza, cikin dakiya da ɗaure fuska ya ce, "Ka kira min Garba yanzun nan a waya." Jikin Baffa Hamza har na ɓari ya ce, "Ba kuɗi a wayar Malam, amma ina zuwa." Har hular kansa tana faɗuwa tsabar sauri ya waje, kai tsaye shagon da ake saida katin waya ya nufa da ke kusa da su, ya karɓo na 200 ya saka a wayar, ya juyo kamar zai hantsila don sauri. Ko zama bai ƙarasa ba ya fara ƙoƙarin kiran lambar Garba, ringing uku wayar ta yi.
Tana katsewa ba tare da an ɗauka ba. A tsorace Baffa Hamza yake kallon Malam Usman. Cikin ladabi ya ce, "Na kira ba a ɗagawa Malam, amma bari na sake kira na ga ko za a dace. Idan bai ɗaga ba, kar ka sake kiran shi, ka ƙyale shi shi ma." Kamar ya ji mai mahaifin nasa ya faɗa, Baffa Hamza na sake kira ya ɗauka, daman yana wanka ne. A gurguje suka gaisa, sannan Malam Usman ya ce, "Duk abin da kake yi ka ajiye ka zo, ina son ganin ka a gobe." "Allah ya sa dai lafiya Malam." "Ban sani ba, idan ba za ka zo ba ka yi zamanka. Allah ya."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.